To bisa ga wannan, ‘yan uwa musulmi, a wannan tasha da ake kira da suna Qibla FM, wani gidan rediyo ne da Yahudawa suka buɗe, gidan rediyo ne da Yahudawa suka buɗe, domin babu wanda yake taso sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a gaba, babu wanda yake ƙoƙarin suka da ɓatanci da kafirtawa da zagi ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama in ba Yahudawa ba. Yahudawa ne suka fara ƙirƙirar zagin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sukar su. To don haka ‘yan uwa musulmi, duk tashar da kuka gani an buɗe, ana ƙoƙarin kai farmaki ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ana ƙoƙarin kafirta sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ana ƙoƙarin zagin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. ‘Yan uwa musulmi, ku sani wannan tasha ce ba Yahudiya. Ba Yahudiyar tasha ce, Yahudawa ne suka buɗe ta. Wannan tasha ta Qibla FM, wannan tasha Qibla FM ɗin nan da galibi ‘yan uwa musulmi waɗanda ba su sani ba suna sauraron su, har ma wai suna buga waya suna yin tambayoyi ga ‘yan shi'a da ake kawowa cikin tashar, suna zagin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To wannan ba daidai ba ne, ‘yan uwa musulmi, ba daidai ba ne. Bai halatta ka saurare su ba, bare wai ka sa kati ka buga musu waya wai kana tambaya ga malamin shi'a. Malamin shi'a mai kafurta sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mai zagin sahabban manzon Allah, wai ka buga masa waya kana tambayar sa. Wannan ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mana: fa idza ra'aytumul ladina yattabi'una ma tashabaha minhu fa ulaika alladhina samma Allah. Waɗannan su Allah ya ce mu nisance su, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mu kaurace musu, mu nisance su. Malamai ma suka yi bayani kamar yadda muka ji. Yan uwa musulmi, wannan tasha wacce ake kira da suna Qibla FM, bisa ga jagorancin wani ɗan jarida da ake kira da suna Fuad Umar. Fuad Umar shine sunan shi ɗan jaridar. Yana gayyato 'yan shi'a suna zagin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin wannan tasha tasa. Yana gayyato ɗaliban Abdul Jabbar Nasiru Kabara suna zagin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suna yin maganganu masu wato haifar da baƙin ciki da takaici ga duk wani musulmi da ya san addinin musulunci kuma ya san me ake kira addinin musulunci. Inda ya saurari waɗannan waɗanda shi Fuad Umar yake gayyatowa, yana gayyato su suna magana cikin wannan tasha tasa, ba don komai ba don su cimma wannan manufa ta Yahudawa. Manufar Yahudawa ta ruguza sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ci musu mutunci. Abin takaici, abin mamaki, har wasu ƙananan yara, ƙananan yara 'yan shila yana kawo su a yi musu rawani na 'yan shi'a su zauna suna zagin sahabban manzon Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. 'Yan uwa musulmi, a taƙaice wannan tasha ta Fuad Umar da ake kira da suna Qibla FM tasha ce ta Yahudawa. Bai halatta ba sauraron su, bai halatta ka buga musu waya ba, bai halatta kuma wato ka kai shiru kana kallon 'yan uwa musulmi suna sauraron su baka faɗakar da 'yan uwa musulmi game da wannan ba. Ko da kun ga akwai wasu wawaye waɗanda ba su san me suke yi ba, wannan tasha tana gayyatar su a matsayin wayi ahlus sunna. Za ku ga akwai wasu wawaye shashashai waɗanda ba su san me suke yi ba, suna amsa kiran kowace tasha, tashoshi na Yahudawa da tashoshi na 'yan Shi'a, duk suna iya gayyatar su su shiga cikin wannan tasha. To waɗannan wawaye, 'yan uwa musulmi, kada su yi muku tasiri, dama kun san wawaye ne, ba su san me suke yi ba, kuma ba sa kan tafarki na ahlus sunna. To a taƙaice dai, 'yan uwa musulmi, wannan tasha tasha ce ba Yahudiya, kuma za mu samu wasu lokuta za mu faɗaɗa bayanai. Ubangiji ta'ala ya datar da mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.